ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo wannan lokaci don fara wannan tafsiri mai girma na Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka. Yau muna 2 ga watan 4, miladiya Annabi Isa 2026, wanda ya daidai da 13 ga watan Shawwal shekara ta 1446, a wannan wuri da bakwai afwan. Za mu fara wannan tafsiri mai girma tun daga farkon suratul Fatiha. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abinda za mu faɗa na daidai a wannan wuri, Allah ka muna gamdakatar, ka ba mu ikon faɗan daidai. Abinda tuntuɓa harshe ya zo, ya Allah ka gafarta mana kuma ka juya mana daidai, ka ba mu ikon gyarawa. Za mu fara da farkon Alƙur'ani, shine suratul Fatiha, da izinin Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe Alƙur'ani shi da basmala. Sannan za mu fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da zai farawa ya fara da tsari, neman tsari ga Allah daga sharrin shaitan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yana cewa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. A'udhu billahi kalma ce wadda Allah subhanahu wataala umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ka nemi tsari. A'udhu, ina neman tsari daga, ina neman tsarin Allah subhanahu wataala daga sharrin shaitan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kalma a'udhu kalma ce wadda take nufin kana neman tsari, Allah ya tsare ka. A'udhu, a'udhu, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin suratul suka ce qala ma'azallah. Kalmar mu'az kenan kana neman Allah ya tsare ka daga sharrin masu sharri. Shine Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, daga shaitan rajim, jefafe. To kalmar wannan a'udhu billahi kalma ce wadda duk mutumin da zai fara wani abu na alkhairi to ya fara da korar shaitan daga aikin shi, dan Allah ya tsare shi daga sharrin shaitan cikin wannan aikin. Mu ma muna roƙon Allah, Allah kare mu daga sharrin shaitan, ya ba mu ikon faɗan daidai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah subhanahu wataala yana faɗa, yana cewa annabi Allah ya yi tsari daga shaitan jefafe, wanda shaitan maƙiyi ne, wanda Allah ya nuna mana cewa innahu lakum aduwwun mubin, lalle game da ku shaitan maƙiyi ne, ku ɗauke shi maƙiyi saboda ƙoƙarin ya hallakar da ku. In ka roƙi Allah, Allah kare ka daga sharrin shaitan, Allah zai tsare ka. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya fara da Bismillahir rahmanir rahim. Kalmar bismillahi daga basmala ne. Malamai suna cewa basmala, ko ka ce basmala ko ka ce bismillahi, bi ismillahi, da sunan Allah, arrahmani arrahim. Kalma arrahman, arrahman mai rahama, arrahim mai rahama. Nan malamai sai maganganu game da ma'ana abinda ake nufi da arrahman da rahim. Za mu ganin cewa duk mai fassara yana cewa arrahman mai rahama nan duniya, Ar-Rahim mai rahama a lahira. Wannan fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu, malamai ke ce Ar-Rahman suna ne na Allah, daga cikin sunayen Allah Ar-Rahman, huwa Ar-Rahmanur Rahim. Ar-Rahman sunan Allah ne. Ar-Rahim siffa ce ta rahama zuwa ga bayi, siffa ce ta rahama. Ar-Rahman ita ce suna na Allah Ar-Rahman, kamar yadda ya buɗe wata sura ce Ar-Rahman allama al-Qur'an. Kenan sunan Allah ne Ar-Rahman, daga wazanin fa'alan ne. Idan aka ce fa'alan, to wanda ya yi kowa. Allah subhanahu wataala ya siffanta da siffan cewa ya yi kowa rahama, shine ya samu sunan shi Ar-Rahman. Kamar ka ce Gadban, wanda ya kowa yawan hushi, shine Gadban. Ar-Rahman wanda ya kowa rahama, Ar-Rahim wanda ke isar da rahama ga bayi, wanda ke isar da rahama ga bayi. Kenan Ar-Rahman sunan Allah ne, Ar-Rahim shine mai yi ma bayi rahama. Wa kana bil mu'minina rahima. Allah subhanahu wataala kasance zuwa ga mummunai Allah yake tausaya ma. Wa kana bil mu'minina rahima, bai ce Rahman ba, ma'ana mai isar da rahama ga bayi. To wannan shine fasar da malamai suka inganta cewa Ar-Rahman sunan Allah ne wanda ya kowa rahama, Ar-Rahim shine mai yi ma bayi rahama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdu, godiya ta tabbata ga Allah Rabbil Alamin, wanda shi Ubangiji ne na duk kowane taliki. In aka ce alhamdu, godiya ce wadda ba wanda ake yi ma ita sai Allah. Lillahi, zuwa ga Allah shi kadai, Rabbil Alamin, ubangijin talikai. Idan aka ce alhamdu, da wannan kalmar ba wanda ake, wata irin siffa ce ta godiya wadda ba wanda ake ma ita sai Allah. Ba ka yi ma ɗan adam irin wannan kalmar. Mutum ba ya yi maka aikin alkhairi ka ce mashi ka gode mai, sai ka faɗi kalmar alhamdu. A ba wanda ake ma ita sai Allah shi kaɗai. Alhamdulillah shi kaɗai ne. Ita kuma kalmar alhamdu, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan kalmar ta alhamdu sawa'an ni'ima ta same ka ko jarabawa, ibtila'i ya same ka, duk kana cewa alhamdulillah. Kamar yadda hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan abin alkhairi ya same shi yana cewa alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wannan hadisi ne ingantacce. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan kuma jarabawa ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhamdulillahi ala kulli hal, alhamdulillahi ala kulli hal. Wannan ma hadisi ne ingantacce. Ashe bawa duk lokacin da Allah ya jarabce shi da jarabawa zai ce ya gode ma Allah. Idan kuma Allah ya mai ni'ima sai ce ya gode ma Allah. Sabanin kalmar ashukur, kalmar ashukur ita ma godiya ce, amma ita ta sha bamban da kalmar alhamdu. Dukkan su godiya ce, alhamdu godiya ce, ashukur godiya ce. Idan mutum ya maka abu na alkhairi sai ka ce ashkuruka, na gode maka. Mun fahimta? Amma ba ka ce a hamduka ba, a'a, sai dai ka ce ashkuruka. Kenan dukansu godiya ce, amma dukansu suna kowane ne akwai wurin shi. Alhamdu ana yin ta ne da halshi kawai, sai ka buɗe baki ka ce alhamdulillah. Amma ashkuru fa za ka yin ta da halshe ka ce ashkuruka, sannan za ka yin ta gaban jiki. Idan Allah ya maka wata ni'ima, wata kyauta, ko ya kare ka daga wani bala'i, sai a ga kayan sujada kana ma Allah godiya. Kaga da gaban jiki kai. Ashe godiya ana yin ta, kalmar shukur ana yin ta da gaban jiki, ana yin ta da halshi. Sannan ka iya tashi ka yi arwalla, ka yi raka'a guda biyu, ka gode ma Allah saboda ya maka wannan ni'ima, wannan ma shukur ne. Amma kalmar alhamdu da baki kaɗai yake yin ta. Amma kuma akwai bambanci, wani bambanci wanda ke nuna cewa kuma alhamdu ta yi waɗi, ta yadda alhamdu in Allah ya maka ni'ima ka ce alhamdulillah, in Allah ya maka ya jarabta ka ka ce alhamdulillah. Ita shukur ba an ta sai ni'ima in Allah ya maka. In Allah ya maka ni'ima kaɗai nan za kaɗai za ka cewa ashkurullah, ka gode ma Allah. Dan uwa ya maka alkhairi suka ce ka gode mai. Kenan kalmar alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Kenan yabo da godiya wanda ya tattara, yabo ne kai ma Allah, sannan godiya ce kai ma Allah dan ya maka wata ni'ima.
Rabbil alamin, kalmar rabbi wannan yana nihin Ubangiji wanda ya halicce ka. Ubangiji wanda ya halicce ka yana mana nuni akan tauhidi. Ɗaya daga cikin kashe-kashen tauhidi guda uku shine tauhidin rububiyya. Ar-rabbu shine wanda ya halicci bayi. Al'alamina, rabbil alamin shine shugaban talikai gaba ɗaya. Menene taliki? Menene al'alam? Shine duk wanda ba Allah ba. Duk wanda ba Allah ba sunan shi taliki. Kamar da Imam Shafi yake cewa kullu man suwallahi alam wa ana wahidun min zalikal alam. Imam Shafi yake cewa kowane wanda ba Allah ba, duk wani halitta wanda shi ba Allah ba ne shi, to alami ne, ma'ana taliki ne, yana da buƙata zuwa ga Allah, bawa ne na Allah. Imam Shafi yake cewa ana wahidun min zalikal alam, ni ɗin nan da ku gani ni ma ɗaya ne daga cikin waɗannan halittun. Kenan in kaji an ce kalmar alamina, duk wani mai buƙata zuwa ga Allah, duk wani bawa, duk wani taliki wanda ƙalƙashin Allah yake, Allah ya halicce, sunan shi alam. Kenan gaba ɗaya da itace da dabbobi da mutane da kowa da kowa sunan su me? Alam. Shine alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, ubangijin bayi. Ar-rahmanir rahim. Ar-rahmanir rahim mun fassara shi wurin basmala cewa ar-rahman shine mai yawan rahama ga bayi, mai yawan rahama a nan duniya, mai yawan rahama wanda shine siffantu da ita shi kadai subhanahu wataala. Ar-rahim wanda ke isar da rahama zuwa ga bayi, wanda ke tausaya ma bayi, wanda ranar alkiyama shi zai ga tausayin bayi, shine ar-rahim. Maliki yawmiddin, mai mulkin rana tashin alkiyama. Kalmar maliki da alifin bayan mimun, maliki. Mun fahimta? Wannan wata kira'a ce daban, wata ruwaya ce daban. Akwai maliki wadda babu alifin, babu alifin madda, maliki yawmiddin, mai mulkin rana alkiyama. Yawmiddin suna ɗaya ne daga cikin sunayen tashin alkiyama. Yawmiddin, ranar sakamako, ita ce ranar alkiyama. Yawmul akhira daga cikin sunayen ranar alkiyama shine yawmiddin, ko ka ce yawmiddin daga cikin sunayen yawmul akhira, rana ta ƙarshe. Yawmul jaza, ranar yin sakamako. Yawmul hisab, ranar yin hisabi. Duk wannan sunaye ne, siffofi ne daga cikin siffofin ranar alkiyama, sunaye daga cikin sunayen ranar alkiyama. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, zuwa gare ka ne na'budu, zuwa gare ka ne muke bauta mawa ya Allah, wa iyyaka nasta'in, kuma zuwa gare ka ne muke neman taimako. Iyyaka, zuwa gare ka ne kai kadai ya Allah, babu wani wanda ake neman taimako, ba wanda ake bauta ma sai Allah. Iyyaka, kai kadai, na'budu, muke bauta mawa, ba wanda ake bauta mawa sai Allah da gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa kyakkyawar kalma ita ce la ilaha illallah. La ilaha illallah, ka ce la ilaha, babu wani an bauta, illallah, sai Allah. Kenan iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta mawa ya Allah, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman dogaro gare ka, ba wanda ake neman ya taimaka in ba Allah. Isti'ana ga Allah kadai ake nema. Hadisi Ibn Abbas, Allah Ibn Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa iza sta'anta fasta'in billahi, idan zaka neman wani ya taimaka maka, ka roki Allah ya taimaka maka. Mun fahimta? Allah kake roƙo ya taimaka maka, sai ka samu wani bawan Allah ya kawo maka taimakon Allah ne. Mun gane? Ba ka cewa wani taimaka mani, wani hiddana daga cikin matsalar da nake ciki. Ya Allah, kai kadai muke roƙo, kai kadai za ka hidda mu daga cikin matsala. Haka ake cewa. Ya Allah, kai kadai muke roƙo, kai kadai ne ka san matsalar da muke ciki. Mun gane? Idan ka roƙi Allah da wannan siffar, to Allah subhanahu wataala shi zai kawo wanda zai maka maganin abu. Mun fahimta? Ba daga hannu za ka yi baka ce ya Allah zubo min daga sama ina jira. A'a, za ka roƙi Allah, shi kuma Allah subhanahu wataala shi zai hidda ka daga cikin matsala ta kowace hanya. In ma ta hanyar wani ya baka, in ma ta hanyar ya maka wani buɗi wata kasuwa, in ma ta hanyar ka yi tsintuwa, Allah shi kaɗai ya san ta hanyar da za ya hidda ka. Allah ka roƙo, shine iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bauta ma. Da ka ga mu cikin masallaci ya Allah, kai kaɗai ka kawo mu cikin masallaci, ba wanda ya isa ya kawo mu cikin masallaci Allah sai kai kaɗai. Kai kaɗai muke durƙusawa mu yi sujjada mu aza goshin mu ƙasa dan kai kaɗai ya Allah.
Kai kadai kake iya samu mu dada bakin mu yi ne guda ba mu ci ba mu sha Allah dan neman yardarka. Ina Allah shi kadai ake bauta ma. Wa iyyaka nasta'in, kuma gare ka muke neman dogaro. Kai kadai zaka taimaka mana. Dan haka ya Allah, duk wannan kalmomin da ka faɗa, to me kake so? Sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu ta hanya, ka shiryar da mu hanya mai kakkiya, ita ce hanya ta wadda annabinka ka karantar da annabinka ka ce ga hanya ita ce mustaqim. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa haza sirati mustaqiman fattabi'u. Allah ya ce wannan hanya ita ce daidaitacciya, fattabi'uhu, kubita, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, kada ku je ku bi wasu hanyoyi can daban, fatafarraqa bikum an sabili, ku je tabadda ku daga hanya ta. Kenan Allah kamar ya tambaye ka, kamar ka tambayi Allah wace hanya ce, sai ya ce haza sirati mustaqim, wannan ita ce hanya ta. Malamai suka ce wace hanya ce? Ita ce hanya Alqur'ani da hadisi da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da sahabbai. Mun gane? To kaga ka roki Allah, bancin kayi yabo ga Allah, ya kace alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu har zuwa ƙarshe, sai ka ce ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, abin da nake roƙo gare ka, ka shiryar da ni, ka aza ni ga hanya mai kakkiya, ita ce daidaitacciya wadda za ta kai ni zuwa ga aljanna. Wace hanya ce za ta kai ka zuwa ga aljanna? Allah subhanahu wataala da ya zano sai ce haza sirati mustaqiman, wannan ita ce hanya ta mai kakkiya daidaitacciya, fattabi'u, ku bi wannan hanya, wala tattabi'u subula, kada ku je ku bi wasu hanyoyi daban, fatafarraqa bikum an sabili, ta je ta ɓadda ku, ta kai ku daga, ta batar da ku daga hanya ta. Siratal ladzina an'amta alaihim, kama Allah kuma ya tambayi bayi mai tambaya ihdinas siratal mustaqim, sai Allah zai tambaye ka wace hanya ce, sai ka ba Allah ansa ka ce siratal ladzina an'amta alaihim, ita ce hanyar waɗanda ka yi ma ni'ima. Siratal ladzina an'amta alaihim, ita ce hanyar wanda ka yi ma ni'ima, ghairil maghdubi alaihim, ba hanyar waɗanda ka yi hushi da su ba, wala dhalin, ba hanyar waɗanda ka batar da su ba. To wannan ka roƙi Allah ya aza ka bisa hanya ta ƙwarai, sai ka tambaye, kamar Allah ya tambaye ka to wace irin hanya ce kake so, sai ka ce hanyar waɗanda ka yi ma ni'ima. Siratal lazina an'amta alaihim, hanyar wanda ka yi ma ni'ima. Wanda ka yi ma ni'ima su ne mummunai wanda suka yi imani da Allah da manzon shi. Wanda ka yi ma ni'ima su ne hanyar wanda ka sa masu imani, suka yi imani da Allah da manzon shi. Ghairul maghdubi, ba waɗanda ka yi hushi da su ba, wala dhalin, ko kuma wanda ka batar da su. Hadisi ya tabbata cewa al-maghdubi alaihim, waɗanda aka yi hushi da su, su ne Yahudawa. Wala dhalin, waɗanda kuma aka siffan su da ad-dhalin, su ne Nasara. Wannan ka roƙi Allah aza ka ga ni'iman mummunai bayin Allah na ƙwarai wanda suka yi iman da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba hanyar Yahudawa ba, ba hanyar Nasara ba. Wannan hadisi ya tabbata ingantacce, ya nuna cewa al-maghdubi alaihim su ne Yahudawa, wal dhalin su ne Nasara. Me yasa aka siffanta su da wannan siffa? Yahudawa su ne waɗanda aka yi hushi da su. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa saboda Allah ya ba su ilimi. Allah ya ba su ilimi amma ba su aiki da iliminsu. Yahudawa Allah ya musu ilimi, amma su kuma Nasara me yasa? Su kuma suna aiki ne da jahilci, ba su yi ilimi ba amma suna yawan aiki. Mun gane? Shi yasa za ka ganin cewa ba Yahude kafin ka ga ya musulunta akwai wahala, saboda me? Ilimi ke gare, ya san komai, kawai da gangan ne ba ya bari. Allah ya karantar da malamansu. Allah lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya zo Madina, ya iske Yahudawa. Abinda suka zo da shi, abin da Annabi ya zo da shi, sun san shi. Allah ke ce allazina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wanda muka ba littafi sun riga sun san Annabi, sun san shi komai da kamar yadda suka san ƴaƴansu na cikin su. Sun san Annabi kafin ya zo, sun sani kawai. Sun san abin da ya zo da shi, sun san abin da zai koya musu, kafin ka zo mun san komi, amma ba mu bi. Shine allazina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san komi kamar yadda ka san ɗanka na cikin ka, to haka suka san addini, ba sai ka karanta da su ba.
Amma an ƙi yin addini ne, mun shi mun ƙibi ne, shi yasa Allah ya hushi da su, ya ƙyale su, ya bar su cikin batan su. Amma su Nasarawa, su suna da yawan ƙoƙarin aiki, suna da neman su yi, amma dai cikin jahilci suke yi. Mun fahimta? Sai dai cikin jahilci suke yi. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa ittakhuzu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun ɗauki malamansu da masu bautarsu uwayen gijinsu, ma'ana allolinsu. Saboda me? Shi ba nasare ba ya da ilimi, za ka ganin cewa da an ce mutane kaza sun musulunta, da ka duba ka ga Kirista ne, ka duba ka ga Nasara ne, da wuya ka ga. Saboda me? Su dama ba su da ilimi, da ka ce taho, tahowa za su yi, da ka juya shi ta kuma ta za su yi. Yau sai ka ga wa'annan mutanen ga sunan sun musulunta, amma da wani fasto kuma ya zo sai ya juya su kuma su koma, saboda babu ilimi, barantana su muka gardama. Shi kuma ba Yahude, kafin ka lankwaso shi, duk abin da zaka faɗa ya sani, sai ya ila maka aya. Shi yasa hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'anda suka ba Annabi wahala a Madina lokacin da ya zo Madina su ne Yahudawa. Annabi yana maƙwabtaka da Yahudawa gida da gida, makwabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Wata rana Annabi yana cikin masallaci yana karantar da sahabbai, sai ga wani Bayahude ya aikata alfasha, za a mai haddi. Ko da za a mai haddi, sai ce a shi bai yarda a mai hukunci da Alkur'ani saboda bai iman da Alkur'ani. Sai Annabi ce to bari a zo, je ka zo da Attaura da kai iman da ita. Saboda ya san ko me ke ci Alkur'ani, sai ce ka ayi ka mai hukunci. Hamza yana da ilimi, Bayahudi yana da ilimi, ya sani. Sai ya ce shi ba ya sa a mai hukunci da Alkur'ani saboda ya san cikin Alkur'ani in za a mai hukunci ya san ayoyin da ke ciki. Sannan Attaura ma ya san abin da ke ciki. Sai ya ce shi a mai hukunci da littafin shi da iman da shi, bai yarda a mai hukunci da Alkur'ani ba. Sai Annabi ce to a aje Alkur'ani a zo da Attaura. Yanzu da aka zo da Attaura aka buɗa aka karanto, Annabi ya san ayoyin ko me ke cikin Qur'ani akwai su cikin Attaura. Mun gane? A karanto aya, ana tahowa, ana tahowa, ko da aka kusan kawo ayar da ta nuna cewa duk wanda ya aikata aiki kaza a mai hukunci kaza, sai zira hannu ya sauri ya daɗa wurin, saboda ya san abin da ke akwai. Da an kawo wurin sai sauri ya daɗe. Sai wani ɗaya daga cikin sahabbai ya ce daga hannunka mana aikin Allah. Yana ɗaga sai ga aya ta ce duk wanda ya aikata kaza a mai kaza. Mun fahimta? Na wanda ke nuna cewa su Yahudawa suna da ilimi, suna da sani, amma aikin ne ba a yi. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa duk wanda yana da ilimi baya aiki da ilimin shi, to yana da kaso daga cikin kason Yahudanci. Duk wanda kuma yake aiki baya zuwa ya nemo ma'ana yadda ake aiki, ya koyi yadda ake, yana da kaso daga cikin kason Nasara. Saboda me? Suna aiki ba tare da sani ba, su kuma wancan sun sani suka kiya. Shi kuma Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man tashabbaha bi qaumin, duk wanda ya kama da wasu mutane, fa huwa minhum, yana tare da su. To wannan su ne al-maghdubi alaihim wala dhalin. To wannan ita ce Suratul Fatiha. Suratul Fatiha tana da sunaye kala kala. Ana ce mata Suratul Fatiha, ana ce mata Ummul Kitab, ana ce mata Ummul Qur'an, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi. Ummul Kitab, hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la salata liman lam yaqra bi Ummul Kitab. Mun fahimta? Kenan kaga Ummul Kitab, Ummul Qur'an, Sab'ul Masani, duk wannan sunaye ne na sunayen Suratul Fatiha. Suratul Fatiha tana da sunaye, ana ce mata Suratul Salah, ana ce mata as-sala, kamar da hadisi ya tabbata Annabi ke cewa qasamtu salata baini wa baina abdi. Qasamtu sala ma'ana na raba Fatiha kenan. Daga nan wanda suka ɗauko sunan as-sala suka ce suratul as-sala sunan sallah ne, sunan Fatiha ne. Sannan Sab'ul Masani, ana ce mata Sab'ul Masani, wal qira'ati naka sab'an min al-masani wal Qur'an azim. Wannan duka cikin suran Fatiha, sura sunayen Fatiha ne. Suratul Fatiha tana da ayoyi guda bakwai. Tana da ayoyi guda bakwai. Amma an yi saɓani guda bakwan yaya suke. Bismillah tana daga cikin Suratul Fatiha ko ba ta ciki? Wanda suka tai suna ciki sai suka kilga ta cewa aya ce daga cikin aya ta Fatiha. Kenan suka ce Bismillahir Rahmanir Rahim aya ɗaya kenan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin aya biyu, Arrahmanir Rahim aya ta uku har zuwa ƙarshe. Kenan muka kilga aya bakwai kenan. Wasu kuma suka ce a'a, basmala ba ta ciki. Kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisin Ummu Salama, An tambaye ta yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karatu, tace Annabi yana karatun shi ɗaya bayan ɗaya, yana ciccire aya, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, aka ta zano. Kaga tace a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kaga na buɗe karatu ne. Sai tace Bismillahir rahmanir rahim aya ta farko, alhamdulillahi rabbil alamin aya ta biyu. Kenan kaga wanda suka tai cewa basmala tana daga cikin Fatiha, sai suka ce ai ga hadisin Ummu Salma, an tambaye ta ya Annabi ke karatu, ta faɗi basmala. Wasu kuma suka ce a'a, basmala aya ce daban, kamar da hadisi ya tabbata hadisin Abi Dawuda. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin sahabbai ke cewa Annabi yana gane cewa wata sura da ake sabka mushi ta ƙare, za a shiga wata sura. Ma'ana Annabi bai gane cewa idan aka zano aka ta sabko mai ayoyi, aka ta sabko ayoyi, bai gane cewa wannan suran ƙarshen ta ya zo, sai ya ga an sabka mushi da basmala. To inda an sabka mishi da basmala, sai ya gane cewa waccan sura ta ƙare, yanzu wata sura ce za a buɗewa. Ma'ana da basmala yake gane cewa sura ta ƙare cikin ayoyin da ake sabkan mishi. Mun fahimta? To wannan ya nuna cewa ashe basmala ɗaya ce daga cikin aya ce wadda ake buɗe kowace sura in ba Suratul Bara'a ba. Suratul Bara'a ita kaɗai ce ba a buɗe da basmala ba. Kenan Annabi yana gane cewa ƙarshen sura dai ana bambanta mai ƙarshen sura da basmala. Ashe nan da aka ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba farkon sura ba ne, ba aya bace cikin Fatiha. Sannan kuma sun ƙara kawo hadisi cikin Sahihaini, hadisi Abi Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qasamtu salata baini wa baina abdi, na raba sallah tsakanina da bawa. Idan bawa ya tsaya zai yi sallah, to Allah ke cewa na raba sallah mu tsakanina da bawa. Idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah subhanahu wataala ya ce asna alayya abdi, asna alayya abdi, kenan bawa na ya gode ni. Arrahmanir rahim, sai Allah subhanahu wataala ya ce majadani abdi, bawa na ya jinjina ni, ya girmama ni. Ar-Rahman Rahim, Maliki yawmiddin, Allah sai ya ce kaza. Iyyaka na'budu, Allah sai ya ce kaza. Kaga wannan da hadisin ta yi qasamtu salata baini wa baina abdi idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, bai ce bismillah ba. Kaga wannan ke nuna cewa Fatiha ba ta ciki, wai bismillah ba ta cikin Fatiha. To idan muka ce bismillah ba ta cikin Fatiha, in muka ƙirga ayoyin guda bakwai, wai guda shida ce. To sai malamai suka ce siratal ladzina an'amta alaihim nan wurin aya ce, gairil maghdubi alaihim waladdallin aya ce. Mun fahimta? Wannan akwai kira'o'in da suka raba, suka ce bismillahi daban, wata farkon kowace sura ne. To ma alhamdulillahi farko, sai can ƙarshe siratal ladzina an'amta alaihim, sai suka tsaya ne kenan su dan ayoyin su cika bakwai daidai. Kowa ya san Fatiha aya bakwai ce, amma yaya ne aka suka zama bakwai? Wannan sun ce in an ƙara da Fatiha da basmala ne. Wannan suka ce kuma a'a, basmala ba ta ciki, amma ghairul maghdubi alaihim waladdallin aya ce. Mun fahimta? Wannan a taƙaice abin da ya shahi Suratul Fatiha kenan. Suratul Fatiha kuma karanta ta yana da fa'ida, bawa ya iya ta. Abu na farko, idan mutum bai iya ta ba, sallar shi ba ta yi ba. In kana sallah, Annabi ya ce babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. La salata liman lam yaqra, babu sallah ga duk wanda bai karanta ba. In ka zo ka kabbara sallah kawai kai shiru baka ce komai, sallah ka ba ta yi ba. Dole sai ka koyi Fatiha. Kenan abu na farko da ake son bawa ya koya cikin koyon karatu, ya dage koyi Fatiha, saboda ita ce uwar sallah. In babu ita babu sallah. Babu sallah ko ma wace irin sallah. Sallar farilla sai an karanta Fatiha, sallar gawa sai an karanta Fatiha, sallar me take da suna roƙon ruwa sai an karanta Fatiha, sallar idi, sallar ko ma wace irin sallah ce. Duk sallar da ba a karanta Fatiha ba cikin ta, to sallar ba ta yi, ko ma sallar gawa ce. Kaga kenan dole ya zama dole in koyi Fatiha, dole in iya yadda ake karanta Fatiha. Sannan kuma in ban iya karanta ta ba, na koya amma ban karanta ta dai ba, nan ma matsala ce, nan ma sallah ta ba ta yi ba. Mun gane? Ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sallah ka ba ta yi ba. Dole sai ka ce iyyaka iyyaka, sai ka dai sai komai da komai ka yi shi daidai. Kaga yanzu dole in koyi Fatiha da ake in ina so in yi shekara tun daga farkon shekarar balagata In kai shekara 60 bai iya Fatiha ba, sallah ta gaban za na yi ta. Babu uzuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, yake ce babu uzuri ga duk wanda kai shekara 60 a doron duniya. Babu uzuri ga duk wanda ya kai shekara 60. Baka ce ma Allah uzuri, aiki kai, noma kai, ban iya karatu ba, garinmu ba malamai. Babu uzuri ga wanda kai shekara 60. Mun fahimta? In na ɗan shekara 20 kurciya ta ja ni ban yi karatu ba, ɗan shekara 30 kasuwanci ya ja ni ban yi karatu ba, ɗan shekara 40 hidimar aure ta ja ni ban yi karatu ba. To da ka kai 60 yanzu ka zama da tuju, dole ka je ka koyi karatu. Mun fahimta? Babu uzuri ga wanda ya kai shekara 60. To kaga yanzu duk in kai shekarun ka 60 kana ta sallah, in haka mutu haka sallah ka ba ta yi ba. Kuma sallah ita ce farkon wani abin da za a yi mai hisabi, za a ma bawa hisabi ranar kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Farkon abin da za a maka hisabi shine sallah. Kenan karatun Fatiha dole ne ka iya shi cikin sallah. Sannan karatun Fatiha ana karanta shi wurin mutum in ba ya lahiya, kamar ruqiya da Fatiha. Wani hadisi ya tabbata, hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Wasu bayan Allah sun yi balaguro daga cikin sahabbai, annabi ya tura su wani gari, sai suka biyo wani ƙauye, sai suka roƙi a taimaka musu da wurin zama, a ba su abinci. ‘Yan ƙauyen, mai garin garin sai suka hana wannan bayan Allah. Sai suka ƙyale, suka koma bayan gari suka zauna. Suna zauna bayan gari sai aka mai garin garin kunama ta halbe shi. Ake neman magani, aka ta binciken magani ba a samu ba. Sai aka tuno wancan bayan Allah bakin ci, aje tambaye su ko suna da magani su ba mu. Da suka zo sai suka karanta mu wannan bawan Allah suratul Fatiha, kawai sai ya warke daga nan. Sai suka ce to ku ba mu ladan abin da muka muku, tunda mun roƙi abu kaza ku ba mu ma yanzu abin da muka muku sai kun biya mu. Aka ba su wani dangi na cikin awaki, aka suka tai da su. Wasu suka ansa, wasu suka ce a ba su karɓa saboda ba a karanta, ba su yi karatu, a biya su karɓa. Wasu suka karɓa. Aka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ba shi labari. Annabi ya ce wa ma adrakum annaha ruqya, me hana ku, me ga muku cewa wannan ruqya ce? Ku an shi kuɗin ku kawai. Kaga wannan ya nuna cewa ana karanta Fatiha ga ciwo a warke. Mun fahimta? Wannan kaɗan daga cikin falalolin Fatiha kenan a gurguje. Fatiha kuma tana da mahimmanci ga duk wanda zai iya karatun Fatiha, ya zanto cewa ita ce uwar Alƙur'ani gaba ɗaya. Ita ce uwar Alƙur'ani, duk abin da Alƙur'ani ya kunsa Fatiha ta ƙunshi. Kenan kaga dole in ka iya Fatiha kamar ka iya Alƙur'ani, saboda malamai suna cewa duk abin da ke cikin Alƙur'ani bai wuce ka yi biyayya ga Allah subhanahu wataala ga abin da ya hana, da abin da ya saka, da abin da kuma ka bar abin da ya hana ka, sannan kuma ka girmama Allah. Ita kuma ta koyi, ta yi yabo ga Allah, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim zuwa ƙarshe. Iyyaka na'budu, kai muke bauta, nan bauta kenan, ka bauta mu Allah abin da ya ce ka bauta mai. Wa iyyaka nasta'in, kuma ka girmama Allah shi kadai zaka roƙo shi, tauhidi kenan. Sannan ƙarshe ihdinas siratal mustaqim. Wannan dukkan su ya nuna cewa Fatiha ta ƙunshi da abin da ke cikin Alƙur'ani. Za mu ci gaba muhara farkon sura, suratul Baqara insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alif lam mim, wannan harfa ne guda uku daga cikin harfa ne anda ake cewa huruful muqatta'a.
Wasu suna fassara su, wasu kuma ba su fassara su. Wasu sai ce Allahu a'lam bi muradihi, Allah shi kaɗai ya san abin da ake nufi da wannan harufa, ba wanda ya san ma'anar sai Allah. Wasu kuma suna fassara su cewa alif lam mim, kamar da Ibn Kasir ya faɗa cewa alif lam mim harufa ne daga cikin huruful hijaiyya da aka sani, kuma daga cikin harufan da Larabawa suka sani. Wannan kamar Allah subhanahu wataala yana mai da martani ne ga Larabawa. Za mu gani cewa duk inda kaga wannan harufan, sai kaga aya da za ta biyo baya tana da alaƙa da Alƙur'ani ne. Alif lam mim zalikal kitab, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka kitab. In ka tai kuma alif lam mim sad kitabun unzila ilayka fala takun fi
Fala yakun
fala yakun fi sadrika harajun. Kaga wannan ya nuna cewa ita ma alif lam mim. Muka koma alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka, alif lam mim kitabun uhkimat ayatu, alif lam mim cikin suratu Yusuf tilka ayatul kitabul mubin, alif lam mim sad kitabun unzila ilayka. Dukkan su zaka cewa da kaga wannan harufan to suna da alif lam ra, alif lam mim, alif lam mim sad, alif. Sai ka ga wani kuma daha ma anzalna alaykal kitab litashqa, can kuma dasin. Kaga duk wannan, duk inda ka gansu sai kaga magana ce kan Alqur'ani, ayar da za ta biyowa magana Alqur'ani ce. Babu inda suka zo face ayar da za ta biyowa baya tana da magana ce kan Qur'ani. Shi yasa nan Allah subhanahu wataala ke ce alif lam mim, ya ku Larabawa, wannan harfan da yaran ku ne aka yi su, ku zo da Alqur'ani wanda ba wannan ba, wanda ke nuna cewa ku kuka yo shi wanda ba wannan ba, in kun isa ku zo da shi. Ba su iya zuwa da shi. Mun gane? In kuntum fi raibin mimma anzalna ala abdihi fa'atu bi surati. In kun kasance kuna shakku abin da muka zo da shi, fa'atu bi suratin, ku zo da sura ɗaya. Ba su iyawa. Kaga wani wuri aka ce ku zo da Alƙur'anin, suka ce ba su iyawa. Nan kuma aka ce su zo da aya, sura ɗaya. In kuntum fi raibin mimma anzalna ala abdina fa'atu bi sura, ku zo da sura, suka ce ba su iyawa. Wani wuri aka ce ku zo da aya ɗaya, ba sura ba, aya ɗaya, ba su iyawa. Ma'ana alif lam mim ana nuna ma Larabawa wannan harufan kamar kai ne da Hausa ko da Faransai a yi A B C. To a zo da wata phrase wadda a ce ka zo da wata phrase irin wadda ba irin wannan da kwakwalwarka ka zo da ita, ba ka iyawa. To haka Alƙur'an nan gaba ɗaya Allah ke cewa alif lam mim, ya ku Larabawa, in kun isa ku zo da wani Alƙur'ani wanda ba wannan ba, ba su iyawa. Zalikal kitab, shi yasa Allah subhanahu wataala amfani da zalikal kitab, wancan littafin kenan. Sai Allah ya ɗauke Alƙur'ani ya maida shi gefe, ga ya can gefe, ku zo na ayi bayani. Bai ce haza kitab, wannan littafin da ke kusa, a'a, ga ya can nesa yake da ku. Zalikal kitabu la raiba fi, wancan littafin da kuke gani, la raiba fihi, babu wani kokwanto, babu wani shakka gare shi, babu shakka cikin Alqur'ani, babu kokwanto cikin Alqur'ani, babu abin da zaka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zauna ya rubuta shi. Sun ce am yaqulu naftara, sun ce kirkiro shi aka yi. Kana tunanin cewa kirkiro shi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Qul in iftaraitu, inda kirkiro shi ne na yi. Allah subhanahu wataala ke cewa suna cewa kirkiro shi kai. Ka ce inda kirkiro shi ne kai, Allah subhanahu Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin wannan za kirkirowa ba. Ma'ana inda Annabi shi ya zauna cikin daki ya rubuto Alqur'ani, to ba irin wannan za ya rubuta ba. Shi yasa Allah ke cewa zalikal kitabu la raiba fi, babu kokonto, babu shakka cikin wannan Alqur'ani. Babu abin da zaka cewa akwai kokonto ciki, babu aya da ifiya, babu aya wadda ba ta da inganci, babu aya wadda ba Allah ya faɗe ta ba, babu abin da ba magana Allah ba ce ba. Shine la raiba, babu wani kokonto. Kuma hudan lil muttaqin, shari'a ne ga masu tsoron Allah. Babu kokonto cewa shari'a ne ga masu tsoron Allah. Sannan nan malamai suke nuna cewa in ka raba aya guda biyu, kace zalikal kitabu la raiba fi, ka tsaya nan, ya ba da ma'ana. Wannan Alqur'ani da kuka gan shi ba ya babu shakku, babu kokonto cikin shi. Kowa ya fahimci komai ake nufi. Mun fahimta? In kuma kana so ka ci gaba da aya, zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, babu kokonto cikin wannan littafin cewa akwai shiriya ga masu tsoron Allah. Babu, ba wanda za ya ce akwai shakka ciki cewa wannan Alqur'anin babu shiriya ciki.
Mun gane, shine hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Allazina yu'minuna bil ghaibi, kama ka tambaya su wane ne wa'annan masu taqawai, masu tsoron Allah, su ne allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne wa'anda suka yi imani da gaibi. Menene gaibi? Duk abubuwan da baka iya ganin su, baka gani da ido, baka iya jin ƙanshin shi da hanci, baka iya ganin jin shi da kunne, baka iya taɓa da hannunka, abubuwa guda biyar shine hawasul khams. Duk abin da baka iya istidrakin shi da abubuwa guda biyar, to wannan ya zama gaibi gare ka. Baka ganin shi, Allah ba mu ganin shi, ba mu iya taɓa Allah, ba mu iya jin ƙanshin shi, mun gane, ba mu jin ƙarar maganar shi. Mun fahimta? Abubuwa guda biyar ba ka iya ɗanɗana da halshi, shine na biyar. To kenan abubuwa guda biyar, da halshi, da hannu, da ido, da kunne, da hanci, da halshi, abubuwa guda biyar kenan. Da abin da ka san ba ka iya ganin shi ranar alkiyama, waɗannan abubuwan guda biyar ba mu iyawa game da alkiyama. Mun fahimta? To ya zama gaibi. Shine zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi, sune waɗanda suka yi imani da gaibi. An ce mu yi imani da Allah, mu yi imani da Allah. An ce mu yi imani da ranar alkiyama, mu yi imani da ranar alkiyama. An ce mu yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi imani da shi. Ashe waɗannan su ne waɗanda suke da tsoron Allah. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-sala, sannan kuma suna tsaye da sallah. Waɗanda ke tsaye da sallah su ne mummunai. Da inda kaga an faɗa sallah, to za a ganin cewa ana magana a tsaida ta ne. Ba inda aka ce kai sallah kawai, a'a, ka tsaye da sallah, saboda ita sallah tsaida ta ake. Da ka ji an yi magana sallah kadai, to munafikai ne da kafirai kadai. Mun gane? Fawailul lil musallin. Kaga musallin aka kalmar sallah kadai aka yi, amma in mumuni ake sa a magana sai a ce wa iqimus salata wa yutu zakka wa zalika dinul qayyima. Wa mutanen da ke tsaye da sallah, kenan sallah tsaida ta ake. Yaya ne ake tsaye da sallah? Mai tambaya zai iya wannan tambaya. Duk sallar da ba tsaida ta aka yi ba, to wannan sallah ba ta yi ba. Mun fahimta? Ya ne za ka tsaye da sallah? Shine kamar yadda hadisin Ubadat bin Samit ya yi bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khamsu salawati, salloli guda biyar, duk wanda ya yi su da tsarkin shi cikakke, da ruku'inta, da sujadarta, da yadda ake yin ta, to kana haqqun ala Allah an yudkhilahu aljanna, haƙƙi ne na Allah ya sanya shi aljanna. Idan ka kiyaye haƙƙoƙin sallah, haƙƙoƙin da suka cancanta cikin sallah na ka tsaida su, to Allah subhanahu wataala zai baka aljanna. Annabi ke cewa to duk wanda bai yi ba, laysa lahu ahadin, ba ya da wani alƙawari tsakanin shi da Allah. Wanda yayi, Allah ya mai alƙawari zai sa shi aljanna. Wanda bai yi ba, bai da alƙawari tsakanin shi da Allah. In Allah ya ga dama azabtar da shi, in Allah ya ga dama ya mai rahama. Mun fahimta? Ashe sallah tsaida ta ake yi. Wurare da dama Allah yana magana a tsaye da sallah. Wa yuqimu salata wa yutu zakka wa aqamu sala. Wurare da dama haka Allah ya bayani. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sala, wanda suke tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, da kuma abin da muka ciyar da su, muka arzuta su, yunfiquna, suna ciyarwa, suna sadaka. Nan wurin kaga nan shamil ne, kowa da kowa. Sadaka ta wajibi da tatawwi, sadaka ta nafila wadda ka taimaka ma wani bawan Allah wanda ke neman taimako, ko kuma ka ciyar da miskinai, ko kuma ka ba da zakka. Duk wannan ya ɗauki wannan. Wanda Allah ya arzuta shi da dukiya ya ba da zakka. Idan mutum bai ba da zakka ba, Allah subhanahu wataala zai mai azaba da wannan dukiyar tashi. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar alkiyama duk wanda ya mallaki dukiya nan baya ba da zakata, ranar alkiyama za ta koma kamar maciji. Za ta zauwa tana suka shi, tana cewa ana maluka ana kanzuka, ni ne dukiyarka, ni ne jarinka. In ka yi sadaka kuma Allah ba zai jarabta ka da wannan ba in ka yi zakka. Mun gane? Kuma zakka da sadaka albarka ce cikin dukiya. Duk dukiyar da ake ba da zakarta tana ƙara yawa. Duk dukiyar da ba a ba da zakarta, mai ita yana ganin gata nan bata rage ba, amma Allah ya haɗa albarkashi. Sai ga gata nan ka kashe jika 10, yadda ka san ka kashe jika 100 ne, saboda babu albarka. Mun fahimta? To dukiya lokacin da ake ba da ta, lokacin take yin albarka. Lokacin da ake rage ta, ake mako, lokacin take ƙara matsewa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk safiya, diwayewa gari, sai mala'ika guda biyu sun bullo daga Mahudan rana. Ɗaya yana ce Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah ka ba duk wanda ke badawa ka maye mishi abin da ya ba da. Wanda bai ba da, sai mala'ika na biyu sai ce Allahumma a'ti munfiqan mumsikan talafan, ya Allah duk wanda ya riƙe dukiyar shi ya mace, ya Allah ka jarabci dukiyar shi. Wannan mala'iku ne, addu'ar mala'iku kuma ba ta faɗuwa ƙasa. Duk wanda Allah ya bashi dukiya dole ya riƙa sadaka, yana ba da zakka. Wannan mala'iku suna muka addu'a, mai badawa yana roƙon Allah, ya Allah duk wanda ke ba da Allah ka maye mashi, ka ƙara mai cikin dukiyar shi. Wanda bai ba da kuma Allah ka jarabci dukiyar shi. Wannan shine wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, wanda suka yi iman da abin da aka sabkan muka ya annabin Allah, su ne shine alqur'ani. Wa ma unzila min qablika, da abin da aka sabka kafin ka, su ne littattafan Suhuf Ibrahim, at-Taura, Injila, Zabura da sauransu. Wa bil akhirati hum yuqinun, kuma game da ranar alkiyama suna da yaqini Allah zai musu sakamako mai kyau. Wa bil akhirati hum, su ɗin nan, yuqinun, suna da yaqini cewa Allah subhanahu wataala zai musu sakamako mai kyau. Kaga baka ga ranar alkiyama ba, labarin ta kawai kai, amma ka yi iman cewa Allah zai tada ka kuma zai muka sakamako mai kyau. Wannan shine mummuni wanda ya yarda da ya yi imani da shika-shikan musulunci guda shidda. Ulaika ala hudan min rabbihim, Allah ke cewa wa'annan mutanen suna bisa shiriya daga ubangijinsu, Allah ya shirye da su. Wa'annan su ne wa'anda suka yi imani. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata rana ya tambayi sahabbai, Allah subhanahu wataala zai aiko mala'ika ya tambayi bayan Allah, ga sunan suna zaune, sai Allah ya tambaye su wa'annan bayan me suke yi? Ya ce suna ambatan ka ne ya Allah. Sai Allah ya ce sun ganni har suke ambato na, har suka yi imani suke ambato na? Sai mala'iku su ce a'a, su ganka ba ya Allah. Sai Allah yake ce fa kaifa idza ra'auni, to yaya kake gani inda sun taba gani na? Yaya kake gani inda sun taba gani na? Ma'ana Allah ne zai tambayi mala'ika, ya kuka iske bayina? Mun iske suna karatu, suna sallah, suna kaza, sun iman da kai, to sun taba gani na? Allah fa ya sani, amma yana sanya kowa ya faɗi aikin da aka aika shi, ya yi aikin ko bai aika shi cikin mala'iku. Za su ce abu su ganka bai Allah. Sai Allah ke cewa to ya kake gani inda sun gani? Kaga da yanzu ba mu ga Allah ba, ina ga in mun gan shi? Mun fahimta? An ce an aiko mana Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ba mu taɓa ganin Annabi ba, ina ga in mun gan shi? Kamar sahabai wanda suna nan aka aiko Annabi, ina ga mu in mun gan shi ya za mu? Yanzu ga mu adadin mu musulmai mun yi sahabbai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa. Mun fahimta? To kaga mu ba mu ga Annabi ba, amma kuma mun yi su yawa. To ina ga in mun ga Annabi, ga yanan tare da mu. Wannan shine Allah ke cewa ulaika ala hudan min rabbihim, wa'annan suna bisa shari'a ta ubangijinsu. Wa ulaika humul muflihun, wannan kuma su ne masu tsira ranar alkiyama. Wannan siffan mutane wanda suka tsira kenan ranar alkiyama, wanda suka yi imani da Allah kuma suka tsaya da sallah kuma suke ciyar da abin da aka arzita su, sannan kuma suka yi imani da abin da Allah ya saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine alqur'ani, kuma suka yi imani da abin da aka saukar ma sauran manzanni. Za mu ganin cewa mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam muna da bambanci tsakaninmu da sauran al'umma. Kowane annabi a al'ummar da suka wuce an aiko su ne, kowane annabi an aiko shi daga al'ummar shi shi kadai. Annabi Musa ga al'ummar shi Bani Isra'ila su kadai aka, shi kadai aka turo su. Mun fahimta? Haka Annabi Nuhu, Annabi Saleh, Annabi Hudu, kowa ga al'ummar shi kadai aka turo shi. Ba a ce ya ma wata al'umma ba in ba tashi ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam an tura shi ga kowace al'umma gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uditu khamsan lam yu'ti ahadan min al-anbiya'i qabli, an ba ni wasu abubuwa guda biyar ba a taba ba wani annabi ba daga cikin annabawa sai ni kadai. Daga cikin abin da aka ba shi ya ce kowane annabi an tura shi ga al'ummar shi shi kadai, su kadai, amma ni an aiko ni ga kowa da kowa. Annabi ke cewa inda Annabi Isa zai dawo duniya yau, da sai ya imani da ni sannan ya shiga aljanna. Inda Annabi Nuhu zai zo, inda kowane annabi zai dawo duniya yanzu, a tado shi dawo duniya, sai ya imani da Annabi sallallahu ya dawo ƙarƙashin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Kenan wannan wata falala ce wadda Allah ya mu annabin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nuna cewa ranar alkiyama kowane annabi zai zo da al'ummar shi, a mishi hisabi da shi da al'ummar shi, shin ya aikata abin da aka sa shi? Annabi ke cewa za a zo da Annabi Nuhu a tambaye shi, Ka isar abin da muka aika ka? Ya ce ya isar. Sai a tambayi al'umma annabi Nuhu a ce annabi ya zo maku? Sai ce ma ja'ana min bashirin wala nazir, mu taɓa ganin wani annabi ba. Gaban taron al'umma tun daga halitta farko har ƙarshe su ƙaryatar da annabinsu, su ce su ba wani mai wa'azin da su. Mun gane? Sai a dawo ga annabi Nuhu a tambaye shi menene hujjarka? Sai ce al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam su ne za su hujja, su ne za su kare ni. Mu kuma ce lalle za mu ba da ansa mu kare annabi Nuhu. Mun karanta cikin Alƙur'ani, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka. Mun aika annabi Nuhu zuwa ga al'ummar shi yayi musu wa'azi. Mu mun karanta sai mu ba da hujja. Wani wuri kuma Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa an aiko annabi Nuhu yayi wa'azi 50,000 alf sana illa 50 amma, shi dubu shekara 1000 babu 50, shekara 950 annabi Nuhu yana wa'azi amma ba a imani da shi ba. Ya kai ƙarshe yana roƙon Allah, Allah ka dargazar da al'umman nan tunda sun ki imani da ni. Mun fahimta? To kaga duk wannan yana nuna cewa mu za mu shaida ga annabawa. Allah subhanahu wataala ya faɗa kuma yake cewa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, haka ne muka sanya ku al'umma ta tsakiya, li takunu shuhada an-nas, dan ku zo ku riƙa ma mutane shaida, wa yakuna rasul alaikum shahida, shi kuma annabi ya dawo kuma ya shaida kanmu. Annabi za ya shaida da kowa ɗaya bayan ɗaya cikin al'ummar shi. Mu kuma gaba ɗaya mu za mu shaida ga sauran al'ummomi. Wasu sun karyata da annabawansu, mu za mu shaida cewa a wa'annan annabawa mun karanta cikin littafin mu shine Alqur'ani. Ina wani a gurguje cewa al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi mata falala, su ne allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne suka imani da gaibi, bisa ga Ubangiji ba amma sun yi imani da shi, ba su ga ranar alkiyama ba sun yi imani da ita, kuma ba su ga annabinsu ba kuma sun yi imani da shi. Na za mu tsaya insha Allah daga cikin bayani akan masu tsoron Allah. Gobe insha Allah za mu shiga cikin waɗanda kuma ba su tsoron Allah. Idan akwai tambaya sai a tambaya, in babu tambaya sai mu rihe da addu'a. Abin da muka faɗa da Allah ka ba mu da shi, abin da muka faɗa da kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyara, Allah kai mai ikon akan komai. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. اللهم انك على كل شيء قدير يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم.